To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar matashin nan Mubarak mai lakabin Kuri da aka zarga da hallaka wani ɗan bijilanti a unguwa uku bayan tasha, yanzu haka dai ya shiga hannu sanda mahaifinsa ya miƙa shi caji ofis da kansa a wani salo da ake cewar ya daici a yabawa mahaifin. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi bayan yanke wani matashi hukuncin kisa kan satar kaza, a ƙarshe dai matashin ya shaƙi iskar 'yanci. Wannan fa shine rabo na minan lahi, wai tsuntsu daga sama gasashe. Shi kuwa matashin nan da ya yi kirarin tsohon mai gidansa a nan Kano ya nemi haike masa, a ƙarshe dai har kotu ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali bayan da ya zargin cewa mai gidan nasa ya sa wasu ƙatti sun daka shi. Makarayin dai ya janye ƙararsa a kotu. Filin ƙwaryar ƙira ya kalato kaɗan daga abin da ya kasance. Yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya miƙa wa tagwayen majalisun ƙasar nan kasafin kuɗi na shekarar baɗi da ya kai tiriliyan 47, shugaban ya ƙara da cewa tuni aka biya bashin tiriliyan 15 har ma da 'yan kwabbai daga cikin kasafin kuɗin da galibin sama hasashe ne. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Kwanci tashi dai babu wuya, mako guda kenan da ɗan bijilantin nan Abubakar na unguwa uku bayan tasha ya rasa ransa bayan da wani matashi a unguwar da ake wa lakabi da Kuri ya hallaka shi a lokacin da ya burma masa wuƙa a ƙahon zuci kan rikici da haushin cewa 'yan bijilantin sun hana sarawar gaban hantsi wajen kiɗan DJ. Kiɗan dijen da aka yi zargin cewa a duk lokacin da aka yi ƙarshe ana ƙarewa ne da rikice-rikice iri-iri kama daga na satar waya, afkawa matan mutane har ma da gayyato ɓata garwacin unguwa. A shirinmu dai gabata dai mai sauraro mun kawo maka yadda mahaifin wannan matashi Abubakar ɗan bijilanti marigayi ke cewa babban burinsa mahukunta a jihar Kano su bi masa jinin ɗansa, musamman ma dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, domin ko dai a ce wasu jinin ɗansa bai ci a ce ya tafi a banza ba.
Ina son hukuma ta bi mun haƙƙina sosai, kuma da 'yan uwan abokan aikinsa da suke ta ƙoƙari a kai, ina musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Kuma wannan ba zai sa mu mu karaya ba, daga ni har su ba wanda ya karya, insha Allah muna nan muna ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma ba mu ma fara ba insha Allah.
Kazalika har wa yau a jiya mun kawo maka labarin koke har ma dai da tutsin da al'ummar unguwar ta unguwa uku bayan tasha suka yi da yammacin jiya tun bayan da wani babban masarauci a ƙaramar hukumar haɗi da rakiyar dagaci da sauran masu rawani suka yi wa ofishin 'yan bijilantin tsinke tare da barazanar cewa sai an rufe shi, wai ai ba a buɗe ofishin bisa ƙa'ida ba. To sai dai bayan tutsin da al'ummar suka yi daga bisani dai kamar yadda suka ce Allah ya saka wa da baturen 'yan sanda na 'yar akwa da alkhairi, wato dai DPO, bayan da suka kai masa koke ya yi umarnin cewa wannan zance dai ba shi da maraba da shirbici, a koma a buɗe ofishin bijilantin a kuma ci gaba da gudanar da aiki domin dai korar ɓata gari daga wancan unguwa waɗanda ire-iren su ne ma suka yi sanadin wannan ɗan bijilanti a irin salon nan da al'ummar unguwar suka ce kare ne ya kashe ragon layya. To sai dai wayewar garin yau ne dai al'ummar unguwar dai sun tabbatar da cewa tun bayan da abin da ya faru ya faru sun kafa sun kuma tsare tare da tabbatar da cewa wannan matashi an miƙa shi ga hannun 'yan sanda. Hakan kuwa ta faru a wani salo na bazata. Mutanen unguwar dai sun tabbatar da cewa mahaifin Mubarak da kansa shine ya kamo ɗan nasa tare kuma da miƙa shi caji ofis ɗin na 'yar akwa da nufin da ya fuskanci tuhumar da ake masa na hallaka wannan ɗan bijilanti marigayi Abubakar babu gaira babu dalili. Har ma dai suka ce suna fata rundunar 'yan sandan ta jihar Kano za ta yi masa tuhumar da ya kamata da kuma miƙa shi gaban kuliyar Manta Sabu. Har ma dai gamayyar al'ummar unguwar ke cewa idan Allah ya so jinin wannan matashi ba zai tafi a banza ba. To babban fatan da ya har kullum matasa za a dinga kai zuciya nesa gudun da na sanin da 'yan magana kan ce ƙeya ce a baya ake baruta.
To a daidai lokacin da makashin wannan ɗan bijilanti ya shiga hannu, bar kuma mu je ga wasu jawaban bayan taro da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi kan abin da ya kira rikice-rikicen da suka dinga faruwa a 'yan kwanakin nan. Ba komai ke haɗa su ba illa wasu tsirarin mutane a jihar Kano da ba sa fatan jihar da alheri. Wannan dai na zuwa ne bayan da gwamnan ya kammala taron majalisar gudanarwa na gwamnatin Kano, a inda gwamnan ke cewa ya kaɗi matuƙa, gwamnatin Kano kuma ba ta murna irin yadda aka shaba kwanaki ana kai ruwa rana, yadda wasu tsageru da sunan 'yan daba suka dinga sace kayan mutane a yankin unguwar Ƙofar Mata Zango, abin da ya gangaro zuwa asibitin Murtala. Har ma gwamnan ke cewa daga bayanan sirri da a halin yanzu suke da shi a hannunsu, wasu 'yan tsirari ne masu adawa da gwamnatin Kano da kuma ba sa neman jihar Kano da alheri ke neman ta da wannan zaune tsaye. Har ma da yake cewar hukumomin tsaro da ke nan Kano suna da goyon bayan gwamnatin Kano 100% wajen tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan rikici, tare kuma da waɗanda duk aka samu a ciki za a tabbatar da cewa sun girba abin da suka shuka. To Allah dai ya sa haka. Da wannan kuma bari mu je ga shari'ar nan da makon da ya gabata wata kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta aike da matashin nan Halifa Garba gidan ajiya da gyaran hali bayan wani tsohon ogansa ya yi ƙararsa kotun gami da zargin cewa ya ɓata masa suna a gari cewa wai ya yi yunƙurin haike masa. Mai shari'a Mansur Bello Kumbotso na babbar kotun shari'ar musulunci da ke karamar hukumar ta Kumbotso ya ba da umarnin adana Halifa Garba a gidan ajiya da gyaran hali mako guda kafin dai a waiwayi batun ba da belinsa. Tun dai a waccan rana da kotun ta zauna, mai sauraro dai kaji yadda lamarin ya samo asali bayan da shi tsohon mai gidan Halifa Garba, Sa'idu Dogo da aka fi sani da Dogo Mai Mai, ya ƙara sagun 'yan sanda cewar yana ɓata masa suna a gari. Duka dai a hakan da zargin da ya yi cewa yunƙuri ne dai ne rarake masa baya. A wancan lokaci dai lauyan wanda aka yi karar, Barista Badamasi Suleiman Gandu, ya shaida cewa shi Dogo ya nema haikewa Halifa ne, wanda kuma da ya gaza samun haka shine ya dinga biyo duk inda zai biyo domin dai ganin cewa ya ci zarafin shi Halifa tare kuma da wulaƙanta shi, kamar da yadda ya yi masa barazana a kalaman na lauyan wanda ake zargin. Duk da cewa lauyan ya bayyana cewar ya dai shiga waccan shari'a ne domin dai tsayawa wanda ake zargin a gaban kotu kyauta ba tare da ya karɓi kokobansa ba. Har ma dai zargin cewa Dogo Mai Mai ya dinga aika wanda ake zargin hotuna da fayafayen bidiyo ta WhatsApp marasa kyan gani a wani lamari da ya ce duka dai yunkurin cimma bukatarsa akan shi Halifa. Amma dai daga ƙarshe Halifa ya ƙi aminta da hakan. Har ma dai daga bisani ya zargin cewa kin amincewa da hakan wasu mutane da ya zargin cewa suna da alaka da shi Dogo Mai Mai sun afka masa tare da yi masa raunuka mabambanta. To sai dai bayan da aka je kotun ne ya kuma shaida cewa a waccan rana sun nemi beli, amma dai kotun bata bayar ba. Yana mai cewa babu komai, Allah dai ya kai mu makon. To sai dai rahotanni daga bisani sun bayyana cewa ko da a wancan lokaci ma a yunkurin tabbatar da abin da aka yi zargin cewa shi mai gidan nasa ya ambata cewa sai ya ci zarafinsa, hatta gidan yarin da aka kai shi ma a ɗakin masu ƙarzuwa aka saka shi. To sai dai wasu rahotanni sun ishe filin ƙwaryar ƙira cewa wannan ƙara dai an janye ta daga kotun biyo bayan wani lamari da manya suka sa baki a ciki tare da haƙurƙurtar da kowane ɓangare. To sai dai kamar yadda ka ji mai sauraro, mun so mu ji ta bakin kowane ɓangare akan wannan lamari, amma dai haƙar mu bata cimma ruwa ba. A jiya dai mai sauraro mun fara kawo maka tattaunawa da ɗaya daga cikin masana magungunan gargajiya har ma da ɗabi'u da kuma halayyar ɗan adam a nan Kano, Dr. Maigida Kacaku, wanda ya bayyana cewa akwai dai buƙatar jama'a musamman ma dai a wannan yanayi na sanyi da su ɗauki wasu matakai na musamman domin dai kare kansu daga bayyanar wasu baƙin cutuka da su akan kansu ma ba su san da zamansu ba. Har ma dai ƙara da cewa galibin cutukan da suka shafi ƙwaƙwalwa a wannan yanayi na sanyi sun fi motsawa, musamman waɗanda ke da alaƙa da mutanen ɓoye. Daga bisani Dr. Maigida Kacako a zantawa baka da baka da ɗaya daga cikin iskokan a lokacin da ake cirewa wata baiwar Allah, ga kaɗan dai daga abin da yake cewa dangane da irin abin da ke kai su ga bibiyar jama'a musamman ma dai a irin wannan yanayi na sanyi. Ni dai daga nesa nesa na miƙa abin magana.
Ɗan adam bambancinsa da shaiɗan ai da yawa. Shi ɗan adam dama can ai Allah ya karrama shi, mu da bambanci tsakanin mu ai. Tsakanin mutum da Allah duk duniya da akwai abin da ya kai ɗan adam daraja? Ai babu, shine. Wannan kishin ma akwai shi. Kishin ma akwai shi na wannan bambancin da Ubangiji. Amma a cikin namu akwai wanda sun san ai ɗaukaka ce. Dan Allah ya yi ka ɗan adam, mu ma a cikin mu akwai bayin Allah wanda suke mana wa'azi su ce ku kiyayi kanku, kuma akwai darajar ku. Mu ma a cikin mu akwai masu daraja a cikin mu. Allah ya ɗaga wane ya kaskanta wane, to kuma fitina irin ta halitta Shine ba za ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka ba. Ka yi haƙuri da matsayinka sai ka je ka yi. Mun zauna mu ma za mu ji namu ɗumin a inda ka Allah ya ajiye ka. To kuma shedancin da zalunci.
Amma kamar kun fi gamsuwa da na ɗan adam.
To ai cutarwai kenan, cutarwai kenan. Allah dai ya shirye mu da mu da ku ɗin duk gaba ɗaya. Allah ya ganar da mu. Allah ya hana mu cutar da junanmu. Mu ku kuna cutar da ƴan uwanku, mu kuma mu zo mu cuce ku, mu ma a junan namu mu cuci waɗanda muka fi ƙarfi. Rayuwar zalunci, zalunci ne, kowa azzalumi ne sai dai wanda Allah ya tsare. Ni burgewa haka na ga
Kamar ko wani abu dai da kake jin daɗi a ranka in kai.
Shi ba yana tare da ita ba?
Ko wani abu da in ka yi yake burge ka, me ya fi burge ka misali?
Ni in tunzura zuciyar mutum kawai in ga fushi. Ita ma wani zubin ai ina sa mata fushin. To dan dai mijinta kamar ya gane tana da matsala ne, kuma yana ganin iska shi mijinta, har aljanu yana gani.
Babban fatan da ya har kullum Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. Yanzu kuwa bari mu je ga inda wani ɓarawan kaza da kotu ta yi masa ɗaurin rai da rai a wani lamari mai kama da rabo na minallahi. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Matasan biyu da ake zargin su kan haurawa gidan wani ɗan sanda da kuma makwabcinsa riƙe da tsohuwar wata bindiga da kuma adda, suka kuma shiga gidan gona da ake kiwon kaji a cikinsa tare da kwashe su baki ɗaya. Tun da a shekara ta 2024 ne mai shari'a Jide Falola na babbar kotun jihar da ke zamanta Osun ya yanke wa mutanen biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da aka same su da laifin ɓalla gida tare da yin sata. Lamarin da ya ja hankulan al'umma sosai kan yadda kotun ta yanke wa matasan hukuncin, inda kowa ke bayyana ra'ayinsa kan cewa hukuncin ya yi tsanani. Wanda daga bisani kuma aka mika matasan zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya na jihar Legas, inda aka ajiye sa ɓangaren masu jiran aiwatar musu da hukuncin kisa. To sai dai a wata sanarwa da aka fitar a jiya Talata, Gwamna Ademola Adeleke ya bayar da umarnin da a yi wa matasan nan afuwa, inda ya ce, "Na ba da umarnin kwamishinan shari'a ya soma aiki domin yi wa matasan nan afuwa. Tunda Osun dai jiha ce ta adalci da neman daidaito, a don haka dole ne mu tabbatar da adalci da kuma kare rayukan al'umma." Wanda jawabin hakan dai na rubuce ne a shafinsa na X. Sai dai har kawo yanzu ba a san makomar waɗannan matasa ba, waɗanda aka yanke wa hukuncin na kisa, kuma kotun bata samar da matsaya kan waɗannan matasa ba da aka yanke musu hukuncin kisa. Da tsawon shekarun, iyayen matasan da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adam da kuma sauran ƙasashen duniya sun yi ta fafutuka wajen ganin an sako matasan. Amma dai a yanzu haka ana sa ran sako waɗannan matasa a shekara ta 2025 da muke shirin tunkara. Sai dai wata ƙididdiga ta tabbatar da cewa rabon da aiwatar da hukuncin kisa a Najeriya tun a shekara ta 2012, amma kuma a yanzu haka akwai mutane fiye da 3,400.
To Allah ya kyauta, kuma da fatan matasa za a saita sahu. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Mustapha Shehu, sai Aisha Sani Haruna, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.